Na tarayyar Najeriya, sai kuma birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar, inda al'ummar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ke cikin zulumi da nuna alhini game da mutuwar shugaban gundumar Torodi, Captain Alhaji Saibu Mali, wanda 'yan ta'adda suka halaka da iyalansa baki ɗaya wani ƙazamin harin da suka kai a gidansa a tsakiyar garin Torodin da ke da tazarar kilomita 55 daga birnin Yamai, amma a yankin Tilaberi. Wannan dai shine karo na farko da 'yan ta'addan suka yi nasarar hallaka wani shugaban wata gunduma da ke ƙarƙashin jagorancin gwamnatin mulkin sojin Nijar. Daga birnin Yamai ga wakilinmu Gazali Abdu Tasawa.
Har ya zuwa lokacin hada wannan rahoto dai, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ba ta fitar da sanarwa ba kan wannan hari na garin Torodi. Sai dai sashen kula da hulɗa da 'yan jarida na tsawon layi na rundunar sojin ƙasar ta Nijar Tafan ya tabbatarwa da DW da afkuwar lamarin. Kuma wasu mazauna garin na Torodi da suka buƙaci a sake sunansu a bisa dalilai na tsaro sun kwarmatawa DW cewa 'yan ta'addan sun kawo hari ne a cikin daren Lahadi washe garin Litinin, inda kai tsaye suka nufi gidan prefe, wato shugaban gunduma ta Torodin, Kaftan Alhaji Saibu Mali, inda suka share tsawon lokaci suna lugudan wuta da kone-kone, inda har suka yi nasarar hallaka shi da mai ɗakinsa da kuma 'ya'yansa. Kuma Malam Musa Adamu, wani ɗan fafutuka a Nijar, ya nuna takaicinsa akan wannan lamari, yana mai cewa.
Lalle kisan shugaba, musamman ma irin wannan, abubuwa ne waɗanda ba su da kyau, kuma muna ƙara addu'a Allah ya kare ƙasanmu da ƙara kare sojojinmu da kenan suna gudanar da ayyukansu na tsaron ƙasa. Kuma wannan al'amari shine zai ƙara nuna ma 'yan ƙasa ya kamata a haɗa kai domin yaƙi da ta'addanci wanda ya addabi ƙasanmu a halin yanzu. Sannan kuma hukumomi su karan kansu da mun san suna yi ba dare ba rana, da su ƙara ba sojojinmu makaman da suka wajaba domin gudanar da ayyukansu kamar yadda ya kamata.
To amma wasu 'yan Nijar ɗin na danganta wannan hari na Torodi da kisan da aka yi wa shugaban gundumar da iyalansa da sakaci da ake ci gaba da samu a fannin tsaro a ƙasar ta Nijar. Malam Cangaca Lumbo, mai adawa da mulkin soja a Nijar, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Ina mika gaisuwar ta'aziyya ga ɗaukacin al'ummar Nijar. Allah wadai da irin kamun sakinar kashi da ake wa harkar tsaron Nijar. Gari kamar Torodi da ke kusa da babban birnin Niamey da kuma yake kan iyakar ƙasashe uku na a ce an bar wannan azzalumai ta'addar sun shigo tsawon awanni sun keta haddin bayan Allah, sun hallaka shugaban gundumar da ma iyalin shi, wai har sun je gidan kaso sun saki 'yan ta'adda da ke tsare a can. Akwai takaici, kuma akwai a tambaya kan amfanin IS kanta ba.
To amma Malam Abbas Abdulmumuni, wani mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, ya ce akwai darussan da ya kamata a ɗauka a cikin wannan hari na Torodi da kisan da aka yi wa shugaban gunduma da iyalansa.
Nazarin da muke yi bisa ga wannan kisan gilla shine, na farko, 'yan ta'adda mun kai inda an sa su cikin halin kakazani, ba za su iya gaba da gaba ba da sojawan, sai dai za su dinga irin wannan action din na su yi kirshin mutane a kasari faran hula. Haka ne suke yi, suna ba da tsoro dan kowa ya yarda cewa da a yi ta'addanci akwai shi. Abu na biyu shine wannan harin kamar abun sai a ce akwai azazza, musamman saboda gidan shi shugaban gunduma kawai ne sun ka nema. Abu na uku, tabbas sun yi amfani da idon gari ganin cewa sun san inda ya kamata su buga su 'yan ta'addan. Muna tare da su cikin gida, muna tare da su cikin gari, kenan dole sai an sa ido ko ina an gano su.
A wannan Talata ce dai ake gudanar da jana'izar shugaban gundumar ta Torodi da iyalansa a babbar makabartar musulmi da ke unguwar Yantala ta birnin Yamai. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Kira magoya bayanta da su ajiye aiki har gwamnati ta biya su kuɗin alawus ɗin da suka tambayo ta na watanni 3. Kiran ƙungiyar ya biyo bayan halin da malaman kwantaragin suka fada a ciki ne, da suka ce ko baya ga batun matsalar abincin iyali da ke zame masu alaƙaƙai, masu gidajen haya sun fara yi masu barazana. Daga birnin Damagaram ga wakilinmu Larwana Malam Hami.
Ƙungiyar ta malaman kwantaragi sashen sakandare, ta bakin shugabanta ne Buniya Alhaji Lalo, a matakin ƙasa ta ɗauki wannan mataki da tun farko suka sanar da gwamnati halin da suke ciki da yanzu ya kai su magaryar tikewa.
In ba Wanda yake ciki ba sai Allah kaɗai sani, sai mu da muke cikin. Saboda wannan matsalolin ya jefa mu cikin matsala diya wanda ya kai da wasu ruwa an cire musu, wuta an cire musu, hatta da kuɗin haya wasu a cikin mako da ba su iya biya. Kai ya kai wanda abin ya zama tashi hankali, ya zama bala'i a wajen mushina yan kwantaragi. Don haka mushina duk inda suke su ajiye lakare, sai an biya mu nan albashin mu gabaki ɗaya. Kowa ya zama a gidan shi. In akwai hanyar da zaka je mutum ya je samu wanda zai ci da iyalin shi, kawai mutum ya je nemi duk wata hanya da ya kamata mu je mu nemi labari, kowa shiru ya ƙyale. Kuma muna ganin da yan uwan mu titilar ana ta biyan su.
To ai rahotanni na cewar an fara biya ta CCP. To kenan idan aka jingine wannan magana da ake zaton tana iya kashe wutar rikicin. Sai Biniya Alhaji Lalo ya amsa da cewar
an yi CCP, shi ma CCP ai ba biya ne ba. CCP ma da aka yi a cikin kuɗin ma da aka aiko shi, kowane mushe in ya shiga cikin wannan salular zai ga kuɗin shi, amma awa kaɗan ne aka ba da, bai wuce kashi 10% ba wanda suka aika kuɗin su a wajen mu ba biya ba.
Tuni dai ƙungiyar ɗaliban makarantun sakandare da na gaba da na sakandare ta bakin mataimakin shugabanta Muntaka Bahar Ma'azu, turbar da malaman suka ɗauka na iya nakasa musu karatu.
A cikinmu akwai waɗanda suke cikin ɗakunan jarabawa sosai, zai jawo nakasu akan karatuttukan mu. Kamar yadda ba a karatu babu ɗalibi, to haka nan ne ba a karatu babu malami. Gwamnati ta yi dogon nazari akan wannan harka. Karatu shine a gaban komi.
A ko da yaushe dai idan matsala ta kunno kai a tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin malamai ko kuma da na ɗalibai, ƙungiyar iyayen yara ba safai take gum da baki ba. A wannan karo ma dai ta bakin Ya'u Mashalele, shugaban ƙungiyar.
Da zuba da aiki mu a wurin mu a nemi shiri. Ita gwamnati ta zuba da makamanta ta duba ɗiyanta ne wannan. Su ma mu shina su diba mu tashin hankalin mu yaran nan. Akwai wanda suke kalas daga zaman bana, wasu za su yi bak. Su ga Allah su ga annabi ta tausaya wa ɗiyansu da jikokinsu.
To ko yaya ƙungiyar 'yan sando da ke kare gwamnati ta ji da matakin ajiye aikin da malaman kwantaragin suka ɗauka? Rufai Ilyasu jagoran ƙungiyar ne a Damagaram.
Mu a matsayin mu na yan gwamnati sai dai mu zabar da gwamnati ta kama jikinta, ya zama cewa nan bayan Allah an sa su cikin haƙƙin su, ya zama cewa kuma sun koma bakin aikin su, saboda kaucin bakin aikin bai gyara ta yadda muke ciki, bai gyara su kansu, bai gyara 'yan ƙasa, bai gyara ƙasar mu.
Har kawo lokacin haɗa wannan rahoto dai ɓangarorin biyu ba su kai ga hawan teburin shawara ba. Lamana Malam Hammi, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram, Jamhuriyar Nijar.
Yanzu kuma sai mu nausa zuwa Congo, inda mahukunta a ƙasar Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo suka zargi ƙasar Rwanda da hannu wajen kashe kimanin fararen hula 1,500. Wannan kuwa duk da yarjejeniyar tsagaita wutar da ɓangarorin Congo da na Rwanda suka saka a ƙarƙashin, wato suka saka hannu a ƙarƙashin jagorancin Amurka.